Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah ya ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku ci gaban tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda a wannan rana ta 19 ga watan azumin Ramadana da muke ciki, shahararren malamin addinin musulunci nan wato a Sheikh Abul Fatihi Sani Attijani zai ci gaba daga inda ya tsaya a tafsirin Alƙur'ani mai girma da yake gabatarwa, tare da fatan Allah ya saka masa da alkhairi da irin wannan namijin ƙoƙari da yake dan ganin mutane sun fahimci addinin musulunci yacce ya kamata. Kuma Allah Ubangiji ya ba mu ikon saurara abubuwan da za mu ji daga tafsirin Alƙur'ani mai girma da Sheikh Abul Fatai Sani Attijani ya karantar. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتم على آله حق قدره ومقداره العظيم. Da aka saurari tafsirin Alkur'ani mai girma daga bakin Maulan Malam Abu Fatih Sani Attijani a zawiyar Baban Muna, Wunti Street, yau 29 ga 19 ga watan Ramadan, wanda ya daidai da 29 ga watan March 2024. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Malam mai tambaya na farko ya ce, salamu alaikum malam, dan Allah me hukuncin wanda ya yi sabon gida ko shago ko wani wajen sana'a sai ya saka a yi masa karatun Alkur'ani? Na gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه ومن والاه. بايك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A gurguje insha Allah tabaraka wa ta'ala za mu fara da tambayoyi. Hukuncin mutumin da ya yi a sabon gida, bayan ya yi sabon gida sai ya ce a yi masa saukan Alkur'ani, ko shago ya kira mutane su yi masa saukan Alkur'ani. A wannan matsalan tana ɗaya daga cikin matsalan da take yawo kwana biyun nan. Ni ma an turo min, na ga fatawan wani malami wanda aka ɗauko shi daga wani gari ya zo garin nan yana tafsiri. Ana tambayansa menene hukuncin saukan Alkur'ani, ka yi sabon gida ka kira maka saukan Alkur'ani. Sai ya ce wannan abun bidi'a ne, haramun ne, ce ne wani abu dai makamancin haka. Wannan abun ibada ne, mutum baya iya zuwa ya ɗauko abu wanda ibada ne kawai sai ya zo ya shar'anta ya ce wannan abun an yi kaza akwai kaza. Ya ce irin waɗannan ko ka ce a baka wuridi ko a baka wani abu ka ja ka ce kaza a baka adadi, ya ce duk waɗannan bidiyoyi ne, ba su tabbata ba. To wannan tambayan ban sani ba, za mu ɗan yi ga na minti 5 a kanta. Idan mun yi na minti 5, in mun samu dama mu amsa sauran shikenan, ba mu samu dama ba ma ita ta kaɗai sai mu shiga tafsiri. Abin da yake akwai, wannan bawan Allah ya tafka babban kuskure a cikin wannan fatawan nasa. Babban kuskure, wato babban kuskurensa na farko shine, wato yadda kake ganin cewan wani bai da dama ya zo ya ce kaza a yi shi ibada ne, wannan abin kana ganin bidi'a ne, to kai ma ka mance haka, kai ma baka da ikon ka zo ka ce abu bidi'a ne ko haramun ne, saboda ba kai ne shari'u ba, ba kai ne annabi ba. Ko kai ne? Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkaziba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkaziba innal ladhina yaftaruna ala allahi alkaziba la yuflihuna. Haka Alqur'ani ya faɗa. Baka da hali kawai in kana cewa mu ba za mu ce wanda ya ce za a yi sauka Alqur'ani ba zai iya cewa wato a zo a yi sauka da lada ba, to kai ma baka da ikon kasa aikin a bid'a. Kai ba annabi ba ne, ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba ne, ba tabi'ut tabi'ina ba ne, ba koman komai ba ne kai a musulunci. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, wai wata magana ne da Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi yake faɗa. Ya ce kare ne ya je bola, da ya je bola sai ya tarar da mushen jaki, sai ya tsaya ya ci mushen jakin nan, ya ci mushen jaki, ya cika, ya ci yana nil. Sai da ya tashi kawai sai ya zo zai yi fitsari. Da ya zo zai yi fitsari kawai sai ya ɗaga kafansa ɗaya sama yana fitsari, ya ce ina tsoron kar ƙazantan wannan jakin ya taɓa ni. To ai kaga wannan akwai shirme.
Lokacin da ka zo kake cewa abu sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, sai an samu daga annabi sallallahu alaihi wasallam karanta alqur'ani, alkaranta alqur'ani ibada ne, sai an samu daga annabi. A lokaci ɗaya kana zaune a cikin masallaci, ga mai ja maka baki, kana fassara alqur'ani, kuma annabi bai taɓa yi ba. To wani irin dan Allah da annabi akwai lissafi a nan gurin? Kaga ai malam lissafi ya kubucewa alaran mako, lissafi ya kubuce maka akar makallau. Kana zargin wasu sun je sun buɗe gida sun karanta alqur'ani, kace ba a taba samu daga annabi ba, bid'a ne. A lokaci ɗaya kai kuma ana karanta maka alqur'ani kana fassara a cikin masallaci, annabi bai taba yi ba, sahabban annabi ba su taba yi ba, tabi'ai ba su taba yi ba. A ina ka samu haka? Aikinka yana da bambanci, karanta alqur'anin da ake maka yana da bambanci da wanda suka shiga gida suka je suka ce a musu sauka alqur'ani. To mu bar wannan a gurguje mu dawo. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa a cikin ingantaccen hadisi wanda al-Imam Muslim ya rawaito, hadisin Abu Huraira. Manzo Allah ya ce la taj'alu buyutakum maqabira, kar ku mai da gidajen ku su zamanto kaman makabarta. Inna shaytana yanfiru min albayti alladhi tuqra'u fihi suratul baqara. Alqur'ani, shedan yana gudun duk gidan da ake karanta suratul baqara a cikin sa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shedan yana gudun duk gidan da ake karanta suratul baqara. Kaga ko da ka ce suratul baqara, za mu iya ce maka wannan ai zikiru khasin ne wa urida bihil am. Shedan yana gudun duk gidan da ake karanta alqur'ani. Ba laifi ba ne ka yi sabon gida yau ɗin nan, ka je ka kira makaranta alqur'ani su zauna su karanta maka. Ina ma malam yayi wayo, ya ba da amsa irin yadda malamansa suka bayar. To da dama dama shi da yake malamansa su Bin Baz suna da wayo, da aka tambayi Bin Baz sai ya nuna abin, ya ce bai da asali, ya ce amma kuma ban isa in ce haramun ba ne, ya ce ni ban sani ba. Kaga sai ya ba kansa mafita, sai ya ba kansa mafita. Ga abin da Bin Baz ya faɗa. Tambaya fatawa biyu aka yi wa Bin Baz. Fatawarsa ta farko aka tambaye shi, aka ce masa ba'adun nasi, Allah shiga fatta malam, ana samun wasu mutane idza bana baitan, in ya gina gida, qabla an yaskunahu, kafin ya zauna a gidan, ya ati bi qurra'in, sai ya kawo makarantan alqur'ani, ya qara'una fihi, su zo su karanta alqur'ani. Fa hal hadha lahu aslun, shin wannan abun yana da asali? Ga Bin Baz, bari ku ji me ya ce. Bin Baz sai ya ce aljawabu, amsa, ma alamu lahu aslan, ni ban san wannan yana da asali ba. Ma alamu fihi shay'an, ban san wani abu na hadisin annabi da ya inganta akan haka ba. Lakin qira'atul qur'ani, sai dai karatun alqur'ani, fiha masalihun, akwai abubuwa masu amfani. Misla ma qala annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah ya ce fa inna shaytana yafirru min albayti alladhi tuqra'u fihi suratul baqara, shaytan yana gudun duk gidan da ake karanta suratul baqara. Wa qala, manzo Allah ya ce ij'alu min salatikum fi buyutikum fa innaha ta'muru bil qira'a. Manzo Allah ya ce ku sa karatu alqur'ani a cikin gidajenku, kuna yawan karanta suratul baqara, gidajenku suna rayuwa da yawan karanta alqur'ani. Wa ta'muru bizikri was salati, sannan gidajen kunnan suna rayuwa da yawan zikiri da yawan sallah. Wannan shine abin da ake nema. Sai aka ƙara tambayin Bin Baz, aka ce ma idan ta kaza adatan inda bina'il baiti, idan tukiza adatan inda bina'il baiti au inda kaza, me ya hukuncin wanda ya riƙe karanta alqur'ani kaman al'ada duk lokacin da za a shiga wani gida? Sai ya ce la alamu lahu aslan, ban sa haka yana da asali ba. Sai mai tambaya ya ƙara tambayansa, ya ce ma yuqalu bid'a, bai kamata mu ce wannan abin bid'a ba ne? Sai ya amsa, sai ya ce Allahu alam. A ya ce Allahu alam. Ya ce la'alla tarkuhu aula, a dai bashi shi yafi. Wa kaunuhu yaf'aluhu huwa sahibul baiti, dan wani mai gida ya sa an karanta masa alqur'ani, alhukumu alaihi bi annahu bid'a, mu yi hukunci mu ce abin nan bid'a ne, ya taju ila ta'ammul, yana buƙatar dogon nazari, yana buƙatar. To kaga da irin nabin Baz ya faɗa da ya kuɓuta, amma kawai cewa bid'a wannan kawai ka sha kuninka ne ka zo ka faɗa. Ba yanda aka annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba zuwa ya ce wannan abin bid'a ne. Daga bakin malam muka ji ta, kuma fa huwa raddun, an mayar masa. Yawwa, sannan maganan Bin Baz na biyu, bari ku ji. Sai aka tambayi Bin Baz, sai aka ce masa qaumun yajtami'una litta'abbudi bil tilawati alqur'ani jama'atan, wasu mutane sukan zauna su dinga karanta alqur'ani a mazaunin ibada jama'atan a tare, fa hal hadha yadkhulu fi babil bid'i, wannan zai shiga babin bid'a? Aljawabu sai ya ce laysa minal bid'i, Kaga ya canza fatawa, yace bayi daga cikin biɗa, bal hadha mashru'un, wannan abu ne ma mashru'i da an yadda da shi. At-tajammu'u li tilawatil qur'ani hadha min al-mashru'i, ku taru ku karanta alqur'ani, wannan abu ne wanda shari'a ta yadda da shi. Ya qulu nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana cewa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi, ba taɓa samun wasu mutane sun taru sun zauna a cikin ɗaya daga cikin ɗakunan Allah ba, masallaci kenan, ya tuluna kitaballahi, su dinga karanta alqur'ani, wa yatadarasuna fi ma bainahu, su dinga bitan alqur'ani a tsakaninsu, illa nazalat alaihimus sakina, face sai nutsuwa ta sauka gare su, wa ghashiyatuhumur rahama, rahama ta lulluɓe su, wa haffatuhumul mala'ika, mala'iku su kewaye su, wa zakarahumullahu fi man indahu, Allah ya dinga cewa waɗannan 'yan guri na ne, ma'ana 'yan waɗannan mutane na ne. Wa qauluhu, sai bari ka ji bin ba, sai ya ce wa qauluhu, faɗin manzon Allah, fi baitin min biyutillahi, dan an karanta alqur'ani a cikin ɗaya daga cikin masallatai, ya ce ma huwa bi muqayyadin ko ma huwa bi qaidin, ba qaidi ba ne na cewa sai a iya masallaci kawai za a karanta alqur'ani. Yace lakinnal galiba annahu yakunu fil masjidi, sai dai mafi yawancin karanta alqur'ani yakan kasance a masallaci ne. Wala wujtama'u fi baiti ahadihim, da a ce za su zauna a gidan ɗaya daga cikin su, fa huwa qurbatun wa da'atun, wannan abin ya zamanto kusantan Allah ne, yi wa Allah biyayya ne. Wali hadha fil lafazil akar, sai sa hadisin ma ya zo da wani lafazi daban, majtama a qaumun yadhkuruna Allah wa lam yuqayyid bil masjidi. Kaga ashe bin Baz ya nuna za a iya haɗuwa a cikin gida a karanta alqur'ani, kaga ya ce ba he masallaci ba. To mala ina gaje kararu mo fatawanka ba a zuwa karanta alqur'ani a cikin gida? Wannan daga aljihunka ne kawai, kai ka lalumo abinka kawai, kana so ka bidantar da al'ummar manzo Allah, ka zo ka faɗa, kuma ba mu yadda ba, mun mayar maka daga bakin malaminka. To amma daga ƙarshe, saboda ka san idan mutum yana kira yana cewa misali yana nuna cewa bidi'a ba kyau, bidi'a ba kyau, sai aka zo aka kama shi da bidi'a, da Allah kiran da yake yi gaskiya ne? Ko aka kama malamansa suna kan bidi'a, kiran da yake yi gaskiya ne? Abu na farko, wanda ya ce maka a tare a gidanka a karanta alkur'ani babu kyau, ka fara tambayansa shi a ina ya samo ya zauna a jamai baki ya fassara. Ɗaya ne ko ba ɗaya ba ne? Dan Allah, in dai za a yi adalci abu ɗaya ne. To amma ga ta'addi guda uku muna jefa wa malam, muna so malam ya amsa mana ɗaya daga cikin ta'addiyat ɗin nan. In ya amsa mana mun gode. Ta'addi na farko, mun kama malamanka da bidi'o'i wanda da bakinka kace mutum bai da ikon ya zo ya kawo wani abu ya ce a karanta, ko ya kawo wani wuridi, ko ya shar'anta wani abu, kace wannan abin bid'a ne ko? To ga gima-giman malamanka guda biyu za mu baka mujiya aka yi haka ya faru. Ta'addi na ɗaya da muke wa malam shine ya duba littafin su mai suna Madarijus Salikin na juz'i na 2 shafi na 471, ya ce Ibn al-Qayyim ya kawo yana yin magana cewa idan mutum damuwa ta same shi ko wani rashin lafiya, sai ya ce ya lalumo ayatu sakina, ayoyin da suka yi maganan as-sakina, as-sakina, nutsuwa a cikin alqur'ani. Ya ce su shida ne, in ya lalumo su yana yawan karantawa Allah zai ɗauke masa wannan bala'i. To da ya zo ya gama kawo ayoyin guda shida, mu tsallake su, sai ya ce wa kana Shekul Islam Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya ya kasance idza alaihi al-umur, in al'amura suka yi masa tsanani, qara'a ayati sakina, sai ya karanta ayoyin sakina. To da Allah ina Ibn Taymiyya an taba samun manzo Allah in al'amari ya mai tsanani sai ya karanta ayatu sakina? Kaga warewa da Ibn Taymiyya ya ce a karanta ayatu sakina biɗa ne a harshen malam. Sai ya ce ma wasa mituhu ya ƙulu, na ji Ibn Taymiyya da kunne na yana cewa fi waqi'atin azimatin jarat lahu, cikin wani babban musiba da ta same shi, fi mardihi, a wani rashin lafiyansa, ta ajizul uqulu an hamliha, hankali ba zai iya baka suranta maka rashin lafiyan nan ba, min muharabati arwahin shaydaniya, yanda Ibn Taymiyya ya dinga kokuwa yana fada da rauhanai shaydanu. Yace zaharat lahu, shaydanin nan sun bayyana masa. Yace izzaka a wannan lokaci fi hali da afil quwwa, amma kuma gashi bai da ƙarfi. Kala sai ya ce falan mashtaddat alayya al'amru, da shaydanin nan suka tsananta mun, qultu li aqaribi wa min hawli, Ibnu Taymiyya sai na ce wanda suke kusa da ni da yan uwana, iqra'u ayati sakina, ku karanto mun ayatu sakina. Kala ya ce summa uquli a anni zalika jarat. Na ɗaya kenan ko? A gurguje ba sai mun karanta na biyu ba. Na biyu ya ƙara duba Madarijus Salikin na ɗin shafi na 78. An tambayi Ibnu Taymiyya, Ibnu Taymiyya yana ba da magani, ya ce ga maganin girman kai, ga maganin riya.
Yace maganin girman kai da riya shine iyaka na abudu. Yace maganin kuma girman kai, a maganin riya ya ce shine iyaka na abudu, maganin girman kai shine iyaka nasta'inu. A ina ya samo wannan barar? Daga manzo Allah ta zo? Ba daga annabi ba ne. Ayoyi ne ya fahimta ya ga kawai za su mai amfani, ya zauna a kai. To kai kuma zaka zo ka ce wa mutane kar su shiga cikin gida su zauna su karanta alkur'ani in mutum ya yi sabon gida. To bari ku ji, ga Ibnu Taymiyya yana ba da wuridi, bayan ya baka wuridi ya baka lokaci, kamar da yadda malaman ɗariƙa muke ba da ɗariƙa ko ka karanta istighfari 100, salata annabi 100, la ilaha illallah 100, kai da safa kai da yamma. Gashi shi ma zai bayar da adadi da lokaci. Kaga abin da malam ka faɗa, kaga ka soke Ibnu Taymiyya, ka tatala kafan malamin ka baka sani ba, ka tatala kafan malamin ka. Duba Madarijus Salikina, ya ce wa min tajribati salikina allati jarrabuha, yana ɗaya daga cikin abin da manyan bayin Allah suka gwada ta, suka gwada wannan abun, fa'ala fuha sayyatan, suka samu wannan abun yana aiki sosai. Yace anna man admana ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta awrathahu zalika hayatal qalbi. Duk wanda ya lizumci faɗin ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta, wannan abin zai sa zuciyarsa ya rayu. Wal aqla zai sa, wal aqli zai sa hankalinsa ya rayu. Sai ya ce wa kana shekul islam Ibn Taymiyya qaddasallahu ruwahu, shehinsa Ibn Taymiyya, kaji yaran sufaye, qaddasallahu ruwahu, haka yake kiran Ibn Taymiyya. Yace shadidan lajibiha, yana yawan fadanta. Wa qala li yawman, wata rana ma Ibn Taymiyya ya ce min li hadaini al ismaini wa huma al hayy al qayyum tasirun azim. Kaga waɗannan sunaye guda biyu, al hayy al qayyum, suna da babban tasiri fi hayatil qalbi, wajen rayuwar zuciya. Wa kana yushiru ila annahum al ismul azam. Ibn Taymiyya yana nuna cewa al hayy al qayyum ma su ne ismul lahi al azam. Yace wa samitu yaqulu, na ji Ibn Taymiyya da kunne na yana cewa man wazaba ala 40 marratan, duk wanda ya lizimci faɗin ya hayyi ya qayyumu kafa 40 kulla yaumin, kowace rana, baina sunnatil fajri wa salatil fajri, tsakanin sallan wato salatul fajri da kuma sallan me ake cewa sallan asuba. Sai ya ce in ka lizimci wannan faɗin ya hayyi ya qayyumu la ilaha illa anta bi rahmatika astaghisu, ya ce hasalat lahu ayatul qalbi, zuciyarka za ta rayu. Kaga na farko sai ya ba da adadi kafa 40, ya ba da lokaci bayan sallan asuba, sannan ya ba da fa'ida, ya ce zuciyarka za ta rayu. A kawo mana a hadisi, a kawo, mun yadda mun bi, mun yadda malam kai ba dan bid'a ba ne, amma ka kawo mana wannan. Mun yadda Ibnu Taymiyya ba dan bid'a ba ne, a kawo mana. Ku je in kun yi gidaje, duk wanda ya gida ya tabbatar ya je an gina masa, an ya kai makaranta alqur'ani. Ka tabbatar ka je ka kai makaranta alqur'ani su maka karanta alqur'ani, ka shiga gidanka lafiya kalau. Mu bar malam haka abin da yawa, wannan mun yi mai shafi mu lera. Mu je wata tambaya. Na'am, tambaya na gaba. A gurguje.
Ita mun baya na gaba yana cewa malam, na ji wani malami yana cewa in ka ga annabi a mafarki ka gan shi dattijo da farin gemu da gilas, ba shi ka gani ba, wai Tijjani Yusuf Buruntum ka gani. Malam, akwai hadisi akan wannan maganan ne ko malamin yayi ne kawai a kitabun ra'asi ya samu?
Wallahi kun san mene wannan, wato ku ji ne yan uwa, ba abun a yi musu dariya ba ne, abun a tausaya musu ne, ba abun dariya ba ne, ba a tausaya musu ne. Duk wanda ya yi mafarki ya ga annabi, haka fa ya ce, ka ga annabi da farin gemu da gilas, ba annabi ka gani ba, Tijjani gurin tum ka gani. Wannan musiba tsakani da Allah, yanzu wannan mai faɗan wannan ya yadda ma shi musulmi ne, ya yadda ma yana da imani. Sai sa muka gaya muku mutanen nan ba ƙazafi muke musu ba, wallahi ba ƙazafi muke musu ba, wallahi ba su da alaka da san annabi, ba su ganin mutuncin annabi lamin qaribin wala min ba'idin. Duk mai ganin girma annabi ba zai gaya wa annabi haka ba. Ka gaya wa annabi haka, annabi fa, annabi fa, ka ce wai ba shi aka gani ba, wani wai Tijjani gurin tun wani yana na a ƙauyen Bauchi yana zaune kawai dan gurin gum, ka ce wai an gan shi da farin gemu, an ga annabi, an gan shi. Saboda Allah da annabi, wannan irin musiba ne. Kuma wannan waɗannan su ne masu kira zuwa abu sunna, masu kira wai cewa suna son sunna annabi. Na rantse da Allah, duk wanda ya ba mutanen nan ajiyan imaninsa, wallahi ya ba su ajiyan kansa, za su kwashe shi zuwa wuta, za su kwashe shi zuwa wuta. Duk wanda ya faɗa haka, kai ka san kawai bayan ce ma bai da imani ba. Dan haka yan uwa, manzo Allah abin da ya faɗa a gurguje ku ji riwayoyi daban, ga riwayoyi da sun kai kusan guda biyar ku ji. Al-Imamu Muslim ya kawo wasu daga cikin su, wanda in ka je ka duba Al-Imam Nawawi cikin Sharhu Muslim ya yi ta haƙiƙin abin, dan sukan faɗa, sukan ce idan mutum ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam mafarki, wai sai ka ga Annabi a sifan da ya rayu. Wannan kalam gairu daqiq. Abin da ake faɗa, in ka ga Annabi a mafarki, a kowane irin yanayi ka ga Annabi, ko mummunan yanayi ne, ku ji da kyau, to Annabi ka gani, sai dai kai ne illar tana jikinka ne, ba tana jikin Annabi ba. Ka fahimci, ku fahimci wannan da kyau. Idan ka zo ka ajiye madubi yanzu, ka ajiye madubi a gaban ka haka, sai ka yi kwalliya kawai, sai ka kalli madubi, sai madubi ya nuna ka kayi kyau, ga ka fito fes fes. Dan Allah yana tambayan ka, madubi ne yasa ka kai kyau ko kai kai kyau? Kawai shi madubi ya nuna maka kanka ne, reflecting. Sai ka je ka shafa bakin mai, kuma ka shafa ƙasa da me, kai fitu fitu, sai ka zo ka kalli madubi, sai ka ce, "Madubi, yau baka kyauta min baka sa ni na yi muni haka." Madubi ne yasa ka kai muni ko kai kai muni? To manzo Allah kaman kwatankwacin madubin nan yake. Idan ka ga manzon Allah a mafarki, ka ga Annabi a yanayin da baka ji daɗi ba, to kai ne ake maka ishara halin ka bai da kyau. Kai ne ka kaman madubin nan da ya nuna maka kanka kayi muni, to ma'ana kai ne baka da kyau. Amma madubi ya lafiyansa kalau, to Annabi ma lafiyansa kalau. An gane? In kuma ka ganka kayi kyau, ka ganka ga Annabi, ka ga Annabi face face, ma'ana kai ma face face ne, sai sa ka ga Annabi face face. Cewan sai an ga Annabi a suran da ya rayu, wannan kaidin ba yanda Annabi ya faɗa a hadisi. In ka ji an ce ka ga Annabi a suran da ya rayu, ana son ka dinga karanta surorin Annabi, sufofin Annabi, kamannin Annabi. In kana karanta zaka ji kana jin daɗi. In kana so, to sai ka dinga ganin kana kallon manzo Allah a wannan suran. Yanzu inda zan zo a nan a ce dukkan ku yanda kuke cikin masallacin nan kowa mai zane ne, sai in karanta muku suran manzo Allah, kowa da fensir a nan, in ce duk abin da na faɗa ka zana. Ga wani kyakkyawan mutum, ga gemu, ga ƙirji, ga sallallahu alaihi wasallam, ga hanci, ga ido dara dara, ga tsayi, ga jiki, ga abin da na sifanta maka, sai in ce ka zana. To insha Allah in ka zana zaka ga zane na ya sha bamban da na Bayaki, zaka ga zanen Bayaki ya sha bamban da na wannan, saboda kowa da yanda kwakwalwarsa take fahimtar kyau. An fahimta? Kamar ɗanɗano ne, wani ka ɗanɗana abinci zaka ji ya ce na ji gishiri, wani ya ce ban ji gishiri ba. To haka abin yake tafiya, kowa da yanda yake fahimta. To manzo Allah in ka gan shi a mafarki ya danganta da yanayin yanda zuciyarka take da ƙarfin karɓan kyau. In tana da ƙarfin karɓan kyau sai ta ga Annabi a cikakken kyau. Amma da aka ce sai ga Annabi a suran da ya rayu, littafi ne ya gaya maka, ka ga Annabi ne? Ka ga Annabi ne? Baka ga Annabi ba. Dan haka manzo Allah, ku ji abin da ya faɗa hadisi, ya ce man ra'ani fil manami faqad ra'ani, wanda ya ganna a mafarki ni ya gani, fa inna shaytana la yatamassalu bi, shaydan bai isa yi kama da ni ba, ballantana dan uwan shaydan wani gurin tun bai isa yi kama da Annabi ba. A fahimci wannan. Manzo Allah ya ce man ra'ani fil manami faqad ra'ani, wanda ya ganna a mafarki ni ya gani, fa innahu la yanbaghi lish-shaytani an yatashabbaha bi, shaydan ba zai iya kwaikwaya na ya ce maka ni ne Annabi ba. Kun ji ruwaya na nawa? Na biyu. Na uku, manzo Allah ya ce la yanbaghi lish-shaytani an yatasawwara fi surati, shaydan ba zai iya fitowa ya ce maka ni ne Annabi ba. Allah ya haramta masa. Ka san shaydan zai iya fitowa ya ce shi ne Allah? Kwarai yana fitowa, kamar yadda yawa Imam Ahmad bin Hanbal yana da kuwar da zai iya fitowa ya ce maka ni ne Allah, amma Allah ya haramta masa ya fito ya ce shi ne Annabi. Kun taba ji tun da ake ba ana zuwa ana samun shaidanu ba? Ba ku ganin a kalli gunki a ce mai Allah, a kalli wannan a ce mai Allah, a kalli bishiya a ce mai Allah, a kalli wani a ce mai Allah, ba a yi? Kun taba ganin wani ya fito ya ce ni ne Annabi Muhammadu? Kun taba gani? Allah ya kara Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya asimuka minan nasi. Shedan da shedanu ba sa iya kwatantan Annabi. Da haka ba gurin tumba kowaye bai isa ya kwatanci Annabi ba. A fahimci wannan da kyau. Manzo Allah ya ce man ra'ani, ku ji daga nan, faqad ra'al haqqa, wanda ya ganni gaskiya ya gani. A koya ya kaga Annabi, manzo Allah ya ce gaskiya ka gani. Manzo Allah na ƙarshe ya ce man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqaza, wanda ya ganna a mafarki zai ganni ido da ido. Allah ka sa mu gan shi. Aw fa aula ka annama ra'ani fil yaqaza, manzo Allah ya ce ko kaman ya ganna fadake ne. Da haka wannan magana banza ce, ko rabu da su, makiya Annabi ne, suna da adawa da Annabi. Zaka ga suna maka haushi, wallahi tallahi ba a ganin Annabi, sai yasa ba su gani. Daga sun kwanta banda mafarkin Ibnu Taymiyya da wasu mafarke mafarke ba abin da suke. Amma mu kuma ga muna ta mafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka Allah ya datar da mu. Tambaya na ƙarshe, ku yi haƙuri, yau sai an ansa ba komai.
Tambaya na uku, malam.
Tambaya na uku, afwan.
Ce salamu, Allah ya ƙara wa Maulana lafiya da nisan kwana. Menene hukuncin musulmi ya gaisa da mace, ma'ana su ya hannu?
Hukuncin musulmi ya gaisa da mace, a lura matan da ake gaisawa da su sun kasu kashi biyu a musulunci.
Matan da ake gaisa da su sun kaskashi biyu. Idan mace budurwa ce mai jini a jiki da saurayi mai jini a jiki, haramun ne ku gaisa, saboda ana gaisa za a samu wani abu zai gifta. An gane, za ka ji shokin ya gifta, kai ka san za a yi, haramun ne. To amma idan wanda zai gaisa din namijin in dattijo ne, ko kuma ita macen da za a gaisa da ita dattijuwa ce, to wannan babu laifi. Kamar mazhaban irin su Hanafiya da wasu daga cikin Malika da wasu daga cikin Hanbaliya, malaman fuqaha sun tafi in tsohuwa ce wanda ba a sha'awanta ko tsoho da bai da sha'awa dan ya gaisa, wannan ba wani abu ba ne. Hujjan su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba gaisa da mace? Annabi bai taba gaisa da mace ba. Manzo Allah ya ce inni la usafihun nisaa. Sannan Nana Aisha radiyallahu anha tace ma safa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya damra'atin qat, Annabi bai taba gaisa da hannun wata mace ba. Amma akwai riwaya da ta zo Sayyidina Umaru radiyallahu anhu da Annabi ya ce mata sun zo za su yi mubaya'a, dan ka'idan mubaya'a sai an gaisa da kai, Annabi kuma baya gaisa da mata. To akwai ruwayar da ta zo, duk da akwai maganganu a kai, amma dai mafi yawan malamai sun inganta ta. Sayyidina Umaru ya tsaya mata suna zuwa, kun yi mubaya'a sai ya gaisa da su, kun yi mubaya'a sai ya gaisa da su. Wannan sannan Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu akwai tsohon da yake zuwa yana gaishe ta a Madina, suna gaisa da Sayyidina Abubakar. Sannan manzo Allah yakan shiga gidan Ummu Haramin, takan zuwa ta tace wa manzon Allah kansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To yana ɗaya daga cikin abubuwan da malamai suka tabbatar. Amma kawai kar ka je gari kawai fi sabilillah rasuli ka je ka ce kana ganin yan mata kai ta gaisa da su, la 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 la, wannan bai yi ba.
Sai wannan ya ce assalamu alaikum malam, me hukunci wanda bai yi azkar da ake yi a cikin sujada ko ruku'u ba, wai ya ji wani malami yana cewa ba shi da sallah?
Wanda bai yi azkar, ma'ana ba azkar ya kamata ya ce ba, tasbihi nake ga yake nufi. Idan baka yi tasbihi ba a cikin ruku'i ko sujada, a mazaban Abu Hanifa ɗaya, mazaban Imamu Malik biyu, mazaban Imamu Shafi'i uku, da wata riwaya daga al-Imamu Ahmad, baka da komai, ko kabli ba adima ba za ka yi ba, sallarka kuma ta yi. Sai dai an samu wata riwaya daga al-Imamu Ahmad, shi kuma yana kallon wajibi ne in kai sallarka ta, in baka yi ba sallarka ta ɓaci. An gane? To amma jumhurin malamai sun saba masa, dan haka in baka yi tasbihi a cikin sallah ba, baka da matsala, sallarka ta yi.
Sai wannan ya ce malam, ni masoyinka ne, da Allah mutumin da bai da iya riƙe alola, shin zai iya yin wazifa ko lazimi babu alola?
Ba zai iya ba.
Na'am. Sai tambaya ta ƙarshe yana cewa salam malam, bayan gaisuwar fata alkhairi, tambaya na shine mutum yana azumi sai wani yaro ya zo ya sa masa abinci haka, ya shafa abinci, sai ya ji kaman abincin a bakin shi, to bayan ya shafe bakin shi sai ya ji kaman abincin wai a maƙogwaron.
Wannan kana ji ma ka sai ya karya azumin sa. Yaro ya zo da hannunsa akwai abinci, sai ya shafa bakinsa, can sai ka ji abincin a bakinka. Wannan wani irin abu ne saboda Allah? Sai ka ji abincin a bakinka, ina ka karya azumi kawai dan uwa. Da haka Allah ya datar da mu, zo mu ja ko aya biyu insha Allah. Wannan ya karya azumin sa, magana ta gaskiya kenan, kawai ka karya azumi. Allah ya sa mu dace. Halifa ya dai sauri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان.
والمطلقات
والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء، ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله، إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wassalatu wassalamu ala sayyidil awwalin wal akhirin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Akwai tafsirin da ba mu ƙarasa jiya ƙarƙashin ayan nan ba. Allah yana magana akan matan da aka sake su, ya ce wal mudallaqatu, matan da aka sake su, ya tarabbasna bi anfusihinna salasatu quru, idan mijinsu ya sake su za su zauna har tsawon wata uku, jini uku ko kuma tsarki uku, shine salasatu quru. Wala yahillu lahunna ay yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, bai halatta musu su ɓoye abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta a cikin mahaifansu ba. Mijinta ya sake ta sai tana da ciki sai ta ɓoye, ko kuma mijinta ya sake ta har sai ta gama, mijin yana har sai ta gama iddanta sai ta ɓoye cewa bata gama idda ba saboda ba ta son mijin ya same ta ya ƙara komo da ita. Allah ya ce bai kamata su yaka ba. In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, in sun kasance sun yi imani da Allah da ranar lahira. Amma wa bu'ulatuhunna, mazajensu, a haqqu bi raddihinna, su suka fi cancantan su maido da su, fi zalika, a cikin haka, in aradu islahan, in suna son su daidaita tsakaninsu. Amma walawunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf, namiji yana da daman mace za ta kyautata wa namiji, haka tana da haƙƙin ta kyautata masa, shi ma namiji yana da haƙƙin mata ta kyautata masa. Amma walin rijali alaihinna daraja, maza suna da wani daraja akan mata na musamman, ma'ana darajatul qiwama. Mace ita ce za ta, namiji ne zai tsaya akan mace wajen ciyar da ita, wajen shayar da ita. To ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah, wannan yana gwada maka muhimmancin yadda musulunci yake girmama mata. Wani sahabi ya tambayi manzo Allah, ya ce ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, ma haqqu zaujati ahadina, me ya haƙƙin matan ɗayan mu, wacin matata wani haƙƙi take da shi a kaina? Manzo Allah sai ya ce an tuɗi imaha idza da'imta, in ka ci abinci ka ciyar da ita, wa taksuwaha idza tasabta, idan ka dan nemo abin da ka samu ka nemi abin da zaka rufa mata asiri na sutura ta sa. Wala tadribil wajaha, kar ka yadda ka ɗaga hannu ka wanka wa matan kamari a fiska. Namiji baya dukan mace, manzo Allah baya dukan mace sallallahu alaihi wasallam, ballantana harka da ki fiska, annabi ya hana sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce wala tuqabbih, badda zagi, shegiya yar iska ta kasa, a'udhu billahi, wala tuqabbih, ba zagi, annabi ya hana. Wala tajir illa fil bait, sannan kuma kar ka dinga kaurace mata sai a cikin gida kawai, zamana kullun tsakaninka da gaba, baka mata dariya, baka kaza, annabi ya hana. Sayyidina Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ya ce inni la uhibbu an atazayyana lil mar'ati kama uhibbu an tatazayyana liyal mar'a. Yace ni fa ina son in dinga yi caɓa wa matana ado kamar yadda nake son matata ita ma ta dinga caɓa min ado. Inji sayyidina Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ya ce saboda Allah ya ce walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf, ya ce yanda suke kuna da haƙƙi a kansu, su ma suna da haƙƙi a kanku. Da haka yan uwa, abin da malamai suka faɗa, ita mace lokacin da take cikin gidan mijinta tana buƙatan abu biyar, tana buƙatan abu biyar. In ka mata wannan abu biyar din, Allah yadda zaka ga zaman auren ka za a nemi faɗace faɗace da matsala yau da gobe duk za a nema a rasa, kamar yadda Alkur'ani ya baya mana ya ce suna da haƙƙi. To akwai abu biyar, ba iyakansu ba kenan, amma wannan su ne muhimmai. Na farko alƙiwama, mace tana son ta samu namijin da zai tsaya a kan lamarinta, cinta, shanta, suturanta, rashin lafiyanta, kula da 'ya'yanta, kula da lafiyan 'ya'yanta, kula da cin 'ya'yanta, makarantan 'ya'yanta. Wannan kiwamar yakan sa mace ta samu nutsuwa, a samu alƙiwama, namiji da zai tsaya a kanta. Mace tana son wannan. Abu na biyu alwaqtul yasir, mace tana son mijinta ya bata lokaci ko ɗan kaɗan. Kar ya zamana in ka fita tun 8 ɗin safe ba za ka ƙara dawa ba sai 12 dare, kana dawa ka ci ɗumame sai ka kwanta. Fi sabilillah rasuli, ka ajiye ta a cikin gida, baka da ɗan lokacin da zaka bata ta ɗan shigo ku ɗan yi hira, ta ga dai cewa tana da abokin zama. Ba daidai ba ne ka rabu da matanka haka. Mace tana son a samu alƙiwa, ta samu alwaqtul yasir, dan kaɗan daga cikin lokacinka. Wata rana in ka je aiki, kana aiki throughout a sati, to ka samu ko ranar Asabar ko ranar Lahadi ka ware mata daga safe zuwa azahar ko daga azahar zuwa dare, ta wuni da kai dai a cikin gida, ta samu lokacinka. Abu na uku, mace tana son uzunu khairi, tana son wato kunnen da zai dinga saurarenta in ta zo da abu. Yawanci mata sun zo suna son za su yi hira da kai, to kar ka zamanto kun sai yanzu dukkan mu muna fama da shi maza, larura ya same mu na waya, kana zaune a cikin gida, Facebook, TikTok, chatting, wace tsiya tara, dan Allah ina duba wani abu, duk muna yi, halin mu ne. To ya kamata ba a ce kar ka taba ba, ka dan rage, ka dinga samu, ta dinga samun uzunu khairi. In ta zo za ta yi magana dan ta ga tana da muhimmanci, ka tsaya ka kula ta, ka tsaya ka saurare ta.
Ka bata lokaci. Kuma an ce yana ɗaya daga cikin hanyoyin da ake gane mata suna gane suna, in kana so ka san tana son hira da kai, in tana maka hira tana son jin daɗin hira da kai, to duk abin da ta faɗa, in ta faɗa ka maimaita ƙarshen kalman da ta faɗa. Tana faɗa ka maimaita ƙarshen kalman da ta faɗa. Ka ai jiyan nan wallahi azumin jiya, tana maka hira ta ce jiya azumin jiya an yi rana da ƙyar na kai azumin nan. Kana zai ka ce da ƙyar kika kai azumi, zaka ji ta yi responding, sai ta ce eh wallahi da ƙyar na kai azumi. Zaka ji ta yi responding, da ƙyar na kai azumi, azumin an yi rana, kika ce an yi rana a sosai mana, baka ji an yi rana. To zaka ga hira ya miki. Maimaita kalmomin da take faɗa na ƙarshe, wannan suna son wannan uzunu khairi. Sannan kuma tana mace tana son isharu ha bi saldanati tamma fi ma yata'allaqu bi amalil bait. Ka ji yadda ita kawai a gida gidanka ne. Sai za ku ga a Hausa in an zo, ka taba ganin yanzu ana zuwa za a je gidanka kana da yara, misali akwai yaran ka sunan shi Zaidu ɗaya Amru, ka taba jin an ce ku zo mu je, yara sai su ce ku zo mu je gidan baban Zaidu, sai da ku sun ce bari mu je gidan maman Zaidu. Ka gane? Saboda mace ita ake ba wa gida. To tana son ka dinga shu'urin, tana kana sa ta tana shu'urin gidan nata ne. In ka shigo da takalmi ta gama shara, a cire min yanzu na gama shara, ba musu, a gida na gidanta ne, sai ka cire, ya haƙuri ya haƙuri, sai ka cire, sai ka ajiye a gefe. Ka dinga sa ta tana shu'urin gidanta ne. An gane? Na wannan na huɗu kenan. Na biyar, at-tajammulu fil mazahiri wal aqwal. Mata suna son kullun ka dinga musu ado, kana yaba musu, yadda Sayyidina Abdullahi bin Abbas ya faɗa, ka dinga musu ado, adan nan a zahirin suturar jikinka da kuma zahirin maganarka. Kar kullun zaka fita sai ka caba ado, amma daga ka dawo akwai wata tsinanniyar jallabiya kullun ita kake sawa. Wannan kuskure ne. Kullun da jallabiya ɗaya ƙwaya ɗaya a cikin gida, wataƙila ma jallabiyan sai za ka yi sallah ne, amma ba haka ba kana zaune da gajeren wando da tumbi shagadan shagadan kana yawo. La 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 la. Ka dinga koda a cikin gida ne, koda jallabiyan ne a ɗan goge ta, a wanke ta, ka ɗan yi wanka, ka gyara fiskan ka, in ta kalle ka ta ɗan ji daɗi. To wannan zai sa tilqa'iyan ita ma ta dinga yi maka, ba za ta dinga maka yawo kullun da zani a ƙirji ba tana warin hayaki, saboda ta ga kai ma kayi fes, ita ma za ta yi fes. Sannan a tajammulu fil aqwali, kyautata musu a wajen magana. Kar ka dinga kana magana ke kaza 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 kullun cikin kyaranta da kyamanta. A dan lokaci a dan musu wasa, ana dan zaune dan cakulkuli, a yi dariya, zaka irin wannan. An gane? To wannan haka musulunci yake, ka'idar musulunci, kuma haka manzo Allah yake, wallahi haka manzo Allah yake. Ai jiya mun karanta hadisai, haka annabi yake. To ka kwatanta ka gani, zaka gan Allah yadda auren ka ya samu lafiya. Allah ya sa mu dace. Na malam mu ja ayan at-talaqu marratan.
الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون.
Allahu akbar. Masha Allah, yau na ganin Halifa baya jin azumi dan na ji kira'a tana fita sosai. To alhamdulillah. A wato a Abdu bin Humaidin ya kawo riwaya cikin tafsirinsa daga Sayyidina Jafar bin Aun, dukkansu daga Hisham daga babansa, ya ce kana rajulu a haqqu bi raja'ati imra'atihi wa in dallaqaha ma sha'a ma damat fil idda. A da kafin wannan ayat ta sauka, mutum zai iya cewa ya saki matansa, sai ya ce na sake ki saki 200, na sake ki saki 1000, na sake ki saki 10. To daga ya ce ya sake ta ɗin nan, lokacin da take cikin idda yana iya da dama, yana da ikon kawai ya dawo da ita, ya ce na dawo da ke. Bayan ya mata wannan saki mai yawa din fa, ya bayan ya mata wannan sakin, ya ce wa inna rajulan minal ansari, an samu wani mutum daga cikin mutanen lansaru Madina, ghadiba ala imra'atihi, sai yayi fada da matansa, yayi fushi da ita. Faqala, sai ya ce wallahi la awiki wala urafiquki wala ufariquki, Wallahi ba zan mai da ke matana ba kuma ba zan rabu da ke ba. Qalat, sai ta ce, wa kaifa zalika, ta yaya za a yi ni ba matanka ba kuma baka rabu da ni ba? Qala, ya ce, udalliquki, zan sake ki, fa iza da na ajaluki, sai kin kusa dab ki gama idda, rajatuki, sai in ce na dawo da ke, sun maudalliquki, sai in ƙara sakin ki kuma, fa iza da na ajaluki, sai kin kusa ki gama idda, rajatuki, sai in ce na dawo da ke. Haka zan yi ta miki kina shan wahala. Fa zakarat zalika li rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sai ta je ta gaya wa annabi. Fa anzalallahu azza wa jalla a hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya, ita ce me? Ad-dalaqu marratan. Daga yanzu babu saki 10 ko saki 1000 ko saki 100. Sakin da zaka iya dawo da mace a cikin sa marratani kawai guda biyu ne, saki biyu ne. Ma'ana na sake ki saki ɗaya, ina da ikon dawo da ke, na ƙara ɗaya, ina da ikon dawo da ke. Daga ya kai uku ta tsallake maka alaji, shikenan ka tafi ba ɗari. Ad-dalaqu marratani. Dan haka fa imsakun bi ma'rufin, in ka yi saki biyu ɗin nan, imsakun bi ma'rufin, in ka ga dama ka riƙe matanka bi ma'rufin, cikin kyautatawa, aw tasrihun, ko kuma ka sake ta ka sawwake mata ka ce ka sake ta bi ihsanin, amma shi ma cikin kyautatawa. Wala yahillu lakum, daga yau bai halatta muku ba ku maza, an ta'khudhu mimma ataitumuhunna shay'an, ku karɓi abin da kuka ba su na sadaki. Mace ne ka zo za ka sake ta, sai ka ce to wallahi tunda kina so in sake ki sai kin biya ni sadaki na, sai ka yi ƙoƙari sai ka ƙwace sadakinka. To Allah tabaraka wa ta'ala ya ce bai halatta muku ba ku dinga karɓan wani abu daga hannun mata dan suna son ku sake su, illa ayya kafa Allah yuqima hududallahi, sai dai in mace da namijin suna jin tsoron ba za su tsaye da dokokin Allah a zamantakewan auren su ba, to wannan namiji zai iya karɓan wani abu sai ya rabu da matansa. Allah ya ce fa in khiftum, ku waliyansu in kuna jin tsoro Allah yuqima hududallahi, ba za su tsaye da dokokin Allah ba, fala junaha alaihi ma fi mabtadat bihi, babu laifi alaihi ma akan su ma'auratan, fi mabtadat bihi, cikin abin da ita matan ta fanshi kanta da ita, ta fanshi kanta da shi. Za ta iya zuwa mace ce ta zo ta samu namiji ta ce wallahi ni ina son auren mu ya kare, ni ba zan iya zama da kai ba. Kai kuma kana son ta, sai ka ce mata to wallahi na yanka miki sai kin biya ni 500,000. Da haka in ta biya ka 500,000 shikenan ta fanshi kanta. Idan har auren ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, shine Allah ya ce fala juna alaihi ma, babu laifi akan ma'auratan, fi mabtadat bi, cikin abin da ita matan ta fanshi kanta da shi. Tilka hududullahi, wannan dokoki ne Allah yake sa muku, fala ta duha, kul ɗinku kuka ƙetare su. Wa man ya ta'adda hududallahi, duk wanda yake ƙetare dokokin Allah, fa ulaika humuz zalimuna, waɗannan su ne cikakkun azzalumai. To wannan Allah ya datar da mu, Allah kuma ya tsare mu. Fa in dallaka
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
Na Allahu akbar. Na Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce to bayan an gama wannan jawabai, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce to fa in dallaqaha, idan mijin ya saki matan, to fala tahillu lahu, ma'ana bayan ya mata saki biyu sai zo ya ƙara mata saki na uku, ba ya saki uku ba kenan. To fa in dallaqaha, in ya sake ta saki uku, fala tahillu lahu, to haramun ne, ta haramta masa, ba ta halatta masa ba, min ba'adu, da bayan saki ukun nan, hatta tankiha zaujan ghaira, har sai ta auri wani namiji ba shi ba. Bayan auren kuma ba iya aure ba, sai mijin nan yayi kwanciya da ita kwanciyan aure tukunna. Ba wai kawai misali an mata saki uku sai ta auri wani, tana aure sai ce na sake ki, to ko ya sake ta dai tana nan ba za ta halatta maka ba sai in ya kwanta da ita. Fala tahillu lahu, ba ta halatta masa ba, min ba'du, bayan saki uku nan, hatta tanki a zaujan ghaira, har sai ta auri wani namiji ba shi ba. Fa in dallaqaha, in shi mijin da ta aura din shi kuma ya ga dama ya sake ta, Fala junaha alaihi ma, to babu laifi tsakaninta da mijinta na farko an yi taraja'a, su zo su dawo tsakaninsu su yi sulhu bayan miji na biyu ya sake ta. In zanna an yi qima hududallahi, in sun tabbatar za su tsayar da dokokin Allah a tsakanin aurensu. Wa tilka hududullahi, wannan abubuwan da duk kuka ji muna lissafowa dokokin Allah ne, yubayyinuha, Allah yana bayyanawa liqaumin ya'lamuna, ga mutanen da suke neman sani su sanya ya zamantakewan aure yake. Da haka sai yasa zaka samu a can suratul nisa'i ma Allah yake faɗa, yake cewa wala tadluhunna ko litazabu bi ba'di ma ataytumuhunna illa yatina bi fahishatin mubayyina. Kar ku takura matanku, ka san matanka ne kawai tana da ɗan kuɗi ko ka ɗan bata wani kuɗi sai ka takura ta, tunda kina son sake ki wallahi dai ki kawo wannan kuɗin da jarin da na baki da abubuwan da na ba. Allah ya ce wala tadluhunna, kar ku takura su ku yi musu haka. Da haka in ka zo mace dai akwai abin da ake kiransa khulu'i. Khulu'i shine mace ta ce ba za ta iya zama da mijinta ba, sai mijin ya ce to shikenan ba za ki iya zama da ni ba, to akwai ka'ida gaskiya, sai dai kina da dama akwai wani filinki da yake GRA yana kusa da Government House, in kin ga zaki bani shi misali, in kin ga zaki bani shi ki bani, in kin bani na yadda naka ta yadda ta bayar, gashi na baka sake ni dai, shikenan ya karɓa a yi signing fili ya zama nashi, sai ya ce to na sake ki, shikenan. In ya sake ta nan kuma a mazaban Imamu Malik ta tafi kenan, saki bayi ne, ba zai ƙara aurenta ban an yi kulu'i. Sabanin wasu mazabobi suna ganin wannan kuma a za ta iya dawowa. Sannan daga an samu hadisi daga Sauban, wato baranyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana cewa sallallahu alaihi wasallam, ayyu mamra'atin sa'alat zawjaha talaq fi ghairi ma ba'sin harrama Allahu alaiha ra'ihatal janna. Duk wata macen da haka kor ana zaune lafiya ba faɗa ba ba komai ba, ta zo ta ce wa mijinta wallahi ni fa sai ka sake ni, wallahi ka sake ni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi in dai ba larura Allah ya haramta mata ko kanshin aljanna ba za ta ji ba, ba za ta ji kanshin aljanna ba. Haka kurum ki ce wa mijin ke sake ki da wani dalili. Da haka yan uwa ya kamata irin waɗannan abubuwan a kiyaye su, domin suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo mana cikas a zamantakewan aure yau da gobe. Zaka ga ana zama, za mu karanta ayoyi za ku ga a gaba a nan har wajen abin da ya shafi shayarwa, za ku ga yadda Allah yake tsarawa, ba yadda ake ɗaukan mu muna ɗaukan aure in an zo batun saki. Ka san an Bahaushe ko in ce to Bahaushe ya ɗauki kaman batun shika a aure, kaman in na sake ki kawai gaba ya kulli tsakaninmu da ni da ke faɗa kullum, ba haka ba ne. Shi shika a musulunci yadda mu za ku ga ayoyin gaba za su yi bayani. In ka saki mace zai iya yiwuwa ma in ka sake ta ta mai da kai kaman wani guardian ɗinta, kana ba ta shawarwari, wance ina gajiya, kawai ku zamanto kuna mutunci kuna ganin girman juna. Saki ba yana nufin a haifar da gaba ba, ba yana nufin abu ba, a aure ne dai abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Zai iya yiwuwa daga cikin matsalolin da ya jawo shikan, kai kana santa amma kuma baka da ƙarfin da zaka iya riƙe ta. Kai a gidanka kila shinkafa yar gida kake ci, ita kuma ta saba a gidansu tana cin shinkafa ba su mata. To tunda ta saba tana cin shinkafa ba su mata, ta gaba za ta iya zama da cin shinkafa mai tsakuwa ba, ka sake ta, ka sake ta. Kuma wannan ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. Sai sa aka ce ko mata biyu kai, ga wannan matan tana nan, wannan matan sai ta zo, ita yar gidan manyan mutane ne, ta saba zama a AC, ta saba zama a ta ci kaji, ta ci kaza, ta ci kaza. Wannan ita kuma ta saba da abin da Allah ya garo shine rabonmu, babu matsala. To in ka zo ba ka ce zaka hada su kai musu kuɗin goro, kar ka ce zaka hada su kai musu kuɗin goro, zaka hada su ne abin da ya kamata. Wannan kai mata abin da ya dace da ita, wanda ya dace da ajinta, ka bata mai kyau, ta ci mai kyau, ta sha mai kyau. Wannan kuma ita kuma kai mata abin da daidai dai ƙarfi ta saba ci, in tuwon dawa ta saba ci ka bata tuwon dawa, in ta samu shinkafa ta gode wa Allah. Amma kar ka hada su ka ce abin da ka ba wannan shi zaka ba wannan. Sannan kuma in saki ya faru, to lallai mutane su sani ba gaba ba ne. Sannan a nan mutane su ji da kyau, ranar mun yi wannan mas'alar so da yawa akan zuwa a samu mutane sai a ce wai idan mutum ya ce na saki mata na saki uku a lokaci ɗaya, na sake ki saki uku, sai a ce wallahi bai yiwu ba. Haka ake faɗa ku, wai in ka sake ta saki uku wai ka yi saki ɗaya. Wa billahi allazi in ka dawo da ita ba zaman aure kuke yi ba, wallahi ba zaman aure kuke yi ba. In ka sake ta saki ukun nan a kalma ɗaya ta tafi alaji, sai ta auri wani miji, sai ta auri wani namiji. Wannan shine ra'ayin Abu Hanifa, shine ra'ayin al-Imam Malik, shine ra'ayin al-Imam Shafi'i, shine ra'ayin al-Imam Ahmad, shine ra'ayin manya-manyan malamai. Wanda ya bauɗe ya zama gogagge Ibn Taymiyyah ne je yana jawo wasu abubuwa. Ku kiyaye, Ku kiyaye, jumhurin malamai ga yadda suka tafi. Da haka a tsaya, in mutum ya saki matansa, ka sake kai ganganci. Kuma kun san me abun mamakin? Duk wanda ya saki matansa saki uku, sai Allah ya jarrabe shi, sai ya ji daga baya ya zo yana bala'in santa kaman zai mutu. Sai yasa zaka ga saboda san tamma sai ya ji yana ƙoƙarin ya halatta wa kansa haramu, ta yadda yana ganin kawai gwanda ya dawo da ita. To da haka a kiyaye, in an kama za a yi saki, ba ma saki ake so ba. In ta kular da kai, ta kular da kai, ta bata maka rai, ka zo nan, to ba saki za ka yi ba, sai ka ce da Allah ki je gida ki yi sati ɗaya zan dawo. Mace in ta je gidansu, matuƙar gidansu bai fi naka ba, to tana zuwa kwana ɗaya za ta gane ba ta da wayo. Za ka ga tana so ta dawo gidan mijinta, saboda in ta je can alal akalla za ta samu bayan gida da za ta shiga, za su yi layi ita da kannanta. Nan kuma bayan gidanta ita kadai ne. A nan sai abincin da ta ga dama za ta dafa ta ci, kai ma ta baka ka ci. A can kuma sai abin da aka dafa za a bata. A can, a nan gadonta ne ita kadai za ta kwanta ta bararraje. A can kuma da kanwanta da dadanta da kaninta da waye za su haɗa katifa ɗaya. Da haka in ka tura ta gida ta je ta ɗanyi wani sati ɗaya, za ka ga ta dawo cikin hayyacinta. To daga ta dawo cikin hayyacinta nan sai ka ce to a zo a zauna da manya, in ma faɗa ne a yi mata, ta dawo ɗakinta ta ci gaba da zama. Amma saki gaskiya ne yadda manzo Allah ya faɗa, amma manzo Allah ya ce abgadul halal ila Allah talaq, wato halal ɗin da Allah yake fushi da shi wanda baya so shine shika. Shika babu alkhairi a cikinsa. Da haka muna kira ga ma'aurata, muna ba da shawara a nisanci shika. Kar kawai daga ka tashi na sake ki, na sake ki, to in Allah ya daren da ka cika na ukun nan nadama sai ta kama ka, ko kuma ma ta bata maka rai, na sake ki saki 1000, ba laifi, sai mu cire uku sai mu bar maka 997, sai mu tura ma kayan ka, sai mu ɗauki uku, amma kun rabu har abada. Da aka shika babban abu ne da Allah a kiyaye. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace, albarkan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saura minti 10 so, amma kuma na ga kaman saboda za a yi alola a yi sallah, insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu tsaya a nan. Insha Allah gobe mun zo sai mu tashi ayan gaba, wai za dallaqtumun nisa, insha Allah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Akramaka Allah mana.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren matashin haziƙin malamin addinin musulunci wato a Sheikh Abdul Fatihi Sani Attijani kenan aka saurara a yayin da ya gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma na rana na 19 kenan ga watan azumin Ramadana da muke ciki a wannan shekara ta 2024, tare da fatan Allah ya saka masa da alheri, kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka saurara na tafsirin Alƙur'ani mai girma da Sheikh Abdul Fatahi ya gabatar. Allah Ubangiji ya sa muna cikin wa'anda Allah yake ‘yantawa a wannan azumi na Ramadana mai albarka, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.